Wani daga shekara 10 sha'awarsa da matarsa ta yi ƙas, kuma yana son ta, amma ko sha'awa ta motsa masa da ya ganta ko ya tuna ta sai ta kwanta. To kaga wannan ba son ta ne baya yi ba, ga so mai ƙarfi amma ba sha'awa. Saboda shi namiji ba irin mace bace. Shi namiji zai da yawa wanda yake son karuwa ba zai aure ta ba, ba zai aure ta ba, amma kuma inda yake sha'awarta baya sha'awar matarsa. Saboda shi namiji sha'awarsa ba dole a haɗe take da so ba, shi ne abin da ba sani ba. Zai iya zama yana masifar sanki, amma kuma kina matarsa yana sanki fiye da kowa, amma sha'awarki ta tashi daga jikinsa ko bayan da zai. Kuma ga wata in an ce aure ta ba zai aure ta ba, amma kuma yana sha'awarta a matsayinta na ya mace. To wannan shi ne ake jahiltarsa. Sannan akan wayi gari ya zama na cewa mai mace biyu ya zama na cewa yana cikin tafiya ba asiri ba magani ba gaira ba dalili, wani dalili a kuna tsautsayi bai sani ba ko bata sani ba, sai sha'awar ta ɗauke a kanta. Da aka ita wannan ƙwaya ɗaya ita kaɗai ce zai iya kulawa, wannan kuma ko yana so ko baya so ba zai iya kula ta ba, kuma ƙila ya fi santa da waccan. Ita wannan sai a ce an mata asiri an hana a san da ita, kuma haka ba ne, sha'awa ce ta tafi. To ita kuma sha'awa kala biyu ce. Akwai sha'awa mai tafiya tsakanin namiji da mace, kuma duk duniya ba wanda ya sai dawo da wannan sha'awar, ba ko don baya son ta ba. Akwai wanda kuma sha'awa take tafiya saboda daɗewa ko wani dalili ko kaza, amma zai iya samun lokaci lokaci na kula ta. Don haka dole ku fahimci wannan. Akan waye gari kuma ya zama da cewa mutum yana da mace ɗaya, amma shekarunsa ko matansa biyu, shekarunsa sun zo, ga matan yana son su amma ba shi da sha'awarsu, ko ba su masa laifi ba. Ita shan magani, ita shan magani, ita shan magani, amma sha'awar in ta ɗan motsa sai ta mutu, kamar mota ce kafin ta ya tsufa kawai. Don haka sai a waye gari ita shan magani, wani lokaci ya sa'a, wani lokacin ba zai sha'a ba. Wani lokaci idan ya daɗe cikin buƙata da sha'awa, sai ya zama da cewa wannan daɗewar da ya cikin bukatan nan sai ta sa shi ya zo ya sha'awa wata, shikenan sai ya biya buƙata. Wani lokacin ta tafi. To in aka waye gari ta tafi gaba ɗayan nan, dole yana buƙata ya samo sabon ruwa, ba sai ya sake su ba. A da can shekaru 50 60 muna da attajirai a nan ƙasanmu, muna da manyan mutane a nan ƙasanmu waɗanda matansu waɗanda sha'awar ta fita daga jikinsu sukan ba su kyautar gida, tana nan a matarsu, amma sun ba ta kyautar gida sai su je su auro wata. An sake ta a ɓoye, sai a dinga cewa yana da mata biyar, nan ko matansa huɗu. Ita wannan ba matarsa ba ce, ba ta da girki, ba ta da kwana, saboda babu sha'awa, amma kada ya zalunce ta, ita kuma tana son zama da kayanta. Za ka sai je aure wata. Akwai wani mutum ya rasu, aka waye gari yana da matansa biyu, irin wannan shaye-shayen magungunan, ɗakinsa yadda kuka san ɗakin ƴar mai ganye na magunguna, kamar kemis na turawa. Aka waye gari nan an zo za a tafi umara, ana airport sai ga wata yarinya, sai ke cewa kai, amma yarinya can da a ce za ta aure ni, da na san iyayenta da na aure ta. A cikin ayarinsu abokinsa ɗaya sai ce, kana son ta? Ya ce wallahi ina son ta, amma kuma kaga ni babba ne, ba za ta saurare ni ba. Ya ce to ya ta ce subhanallah, ya ce ba wannan a'udhu, babu wani a'udhu billahi, tunda dai taimaka in muka isa maka sai a ɗora muku aure ko mun dawo. Ya ce shi kenan. Da aka ɗora musu aure suka je maka, suka dawo aka ɗaura aure. Da ya shiga ɗakinta a matsayinta na budurwa, da ya ɗauka ba shi da lafiya sai ya ji ashe mutum ne sahihi, amma kuma gashi ya ai da safiya ta yi Da safiya ta yi, da ya dinga ɗaukar magunguna yana jiho su waje. Lafiya aikin banza za ku kashe na shi lafiya ta lau, haka ya dinga faɗa. Da aka yi dinga jifa da magunguna, ya ɗau wannan zai ta magani ya jeho, ya ɗau wannan kwali na magani ya jeho, ya dinga huluje da su. Ita aikin banza shi lafiya ta lau nake za ku kashe na a banza a wofi. To kun ga irin waɗannan suna nan. Da haka abin da yake sa ba namiji ya aure ba abu ɗaya ba ne, suna da yawa.